الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما اقتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. Yau 15 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira 1442, yau 27 ga watan 4 shekara 2021. Har yanzu muna cikin bayani game da at-talaq. At-talaq shine sakin aure. Shine miji ya ce da matarsa ta shari'a ta halali ya sake ta, ya ce mata anti taliq, inda larabci ne. Akwai wasu al'ummai da suka ɗauka cewa saki ba zai yi wasu da larabci, saboda haka sai je haddace kalmar saki, anti taliq da tallaqtuki thalath. To har ake ba da kamar proverb da shi a cikin wasu yaruka, ba abin da ya haddace sai kalmar saki a larabci. To ala kulli hal, saki da kowane yare zai yi, in dai ma'anarsa saki zai ba da abin da shari'a take nufi. Faɗinsa tabaraka wa ta'ala, at-talaqu marratan. At-talaq, sakin da aka sani, marratan, so biyu ake yin sa. Bi ma'ana wato saki wanda yake na dawowa. Sakin da miji zai matarsa ta dawo gare shi guda biyu ne. Idan ya kuskure na uku, ba shi ba ita har abada, har sai mun ji dokokin da shari'a ta bayar.
Sai ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Imsakun bi ma'ruf, ya riƙe ta cikin kyautatawa, bacin ya mata saki na ɗaya, ya yi mata na biyu, to idan ya dawo da ita tana cikin saki na biyu, ya mata imsakun bi ma'ruf, ya kyautata mata a ciyarwa, ya kyautata mata wajen mu'amala, ya kyautata mata wajen bata tufafi, ya kyautata mata wajen bata hakkinta. Aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ya sallame ta, ya yi mata saki na ɗaya, ya dawo da ita, ya yi mata na biyu, ya dawo da ita, ya yi mata na uku, shikenan tasrihun bi ihsan. Ko kuma da ya mata na ɗaya ya dawo da ita, ya mata na biyu bai dawo da ita ba har sai da iddata ta ƙare, shi ma tasrihun bi ihsan. Me tasrih? Ya bata yancin ta, yi releasing ɗinta, wato ya sake ta wajen da kyautatawa. Me kyautatawa? Babu baka kalma, ba habaici, babu zagi. Ihsan, wasu malamai suka ce ya dan samo dan bakan leda ya sa nerori a ciki ya dunkula mata ya bata. To haka wannan kyautatawa ce. Ko da ta tafi gidan ɗaya mijin, za ta dinga tuno mijinta na farko, gashi ya sallame ni amma ya ban kyautai. Akan ya sake ta ya tura ta da kalmomi da jifa, ya faffasa kayayyakin, jefa wa iyayenta, haka babu mutunci kenan. Ana rufin goma idan an haɗa hanya sai a yi ta yaki. To hakika wannan ba shine shari'a abin da take so ba. Mutum ya riƙe matarsa da kyautatawa, in zai sake ta ya kyautata mata. Har malamai suke cewa wajibi ne mutum ya kyautata matarsa wajen saki. To amma da dama idan mu yana rufewa, zuciyarmu tana baki a lokacin, saboda cikin fushi ake abin. Mutum bai da lokacin da ma zai samu har ya kyautata mata. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa dikiri, wata doka: wala yahillu lakum, bai halacce ku ba ku mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Ana cikin fushi, ana cikin hargagi da rikici na saki, bai halatta ba abin da ka bata, in ma sadaki ko kyautar da kai mata, in ma ka bata gida ko ka bata fili ko ka so mata sabon gado da set ɗin kayan ɗaki, ka ce za ka ƙwace. Mimma ataytumuhunna shay'a, duk abin da ka bata bai halatta ka ƙwace ba. Illa an yakhafa Allah yuqima hududallah, sai dai idan sun ji tsoron cewa lallai matan nan ba za su ji umarnin Allah da manzansa ba, ko ba su kyautatawa abin da Allah yake so ba, ko ba su bi umarnin miji ba. To a nan ba laifi mutum ya karɓi wani abu a wajen matarsa, wanda za mu ji bayani insha Allah. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kuka ji tsoron cewa ba su tabbatar da dokokin Ubangiji ba wajen kyautata musu, wajen ba su makwanci mai kyau, wajen ba su abinci mai kyau, to fala junaha alaihima, to lallai tsakanin miji da matan nan babu junaha, babu ifin, babu haraj, babu laifi, babu tsangwama a bisa wannan al'amari. Fi maftadat bi, miji da matan ya ga cewa tabbas zamansa da ita zaman ba zai ba, ita ma ta ga cewa lallai zamanta da shi ba zai yiwu ba, ba za mu kyautata wa juna ba, to a samu fidiya. Me fidiya? Mutum wato ya fanshi kansa. Me fansa kai? Shine magana alkhula, wato mace ta yi khul'i, wanda za mu bayani akan khul'i da yadda ake yin sa. Idan aka yi wannan, Allah ya ce tilka, wancanan ka dokoki da aka bayar, hududullah, wato hukunci ne na shari'a, ahkamu ash-shar'iyya, fala ta'taduha, la tatajawazuha, kar ku ƙetare su. Abinda Allah ya ce ayi ayi, abin da ya ce kada ayi kada ayi. Kaga wa may yata'adda hududallah, duk mutumin da ya ƙetare dokokin Ubangiji, fa ulaika, wancanan ka wayannan jama'u, humuz zalimun, su ne azzalimai, saboda sun ƙetare haddin Ubangiji. Wane ne azzalim? Azzalim shine man yad'u al-umura fi ghairi mawadi'iha, duk mutumin da ya sanya abu ba a bigiransa ba shine azzalim. Aka san mai yin hikima, wato al-hikma, mai yin hikima ko hikima kanta shine mu sanya abu a inda ya dace. Allah ka ba mu ikon yin haka. To idan abin ya kare ba ta daɗi ba, aka zo maganar saki, ya ɗauko sakin nan guda uku ya bata, sawa'un ya bata na bid'a a bisa sabanin malamai, ko ya bata na sunna, almuhim dai ya mata saki uku. To fa in tallaqaha, muddin miji ya saki matarsa, fala tahillu lahu min ba'du, ba ta sake halatta gare shi har abada, hatta lil ghaya, har sai an samu wannan hatta din tankiha, har sai an samu nikahi. Nikahi auratayya gawa zaujan ghairahu, wani miji ba shi ba, wato har sai an samu daurin aure a bisa shari'a, har sai ta samu mutumin da sunan miji ya dace da shi, shi ma miji ne nata ba shi ba. Fa in tallaqaha, idan ko ya sake ta, shi wannan nabiyin kenan, to fala junaha alaihi ma an yataraja. Wato idan miji na biyu shi ma ya zauna da ita, ya gaji da halinta ko suka ji da halin juna, to ya sake ta, to babu laifi an ya taraja'a. Nan lamirin suna alif Wato tathniya yana ya'udu ila az-zawj al-awwal wal mar'atu al-ula, wato yana kuma zuwa ga miji na farko da kuma matarsa ta farko. Babu laifi su dawo su zauna su ga me ya dace ai, amma da sharadi in zanna an yuqima hududallah, muddin suka tabbatar cewa za su iya tabbatar da dokokin Allah na auratayya tsakaninsu. Kada ta ci hakkinsa, kada ya ci hakkinta, kada ya ta more, kada ta yi ta more. Duk abin da Allah ya zana musu, ya gindaya musu tsakanin miji da mata, lallai su yi. Wa tilka hududullah, wannan bayani da Allah ya faɗa su ne dokokin Ubangiji, yubayyinuha liqaumin ya'lamun, Allah ke bayyana su ga mutanen da suke da sani. Me yasa Allah ya ƙare bi qaumin ya'lamun, da mutanen suka sani? Saboda ya riga ya ginda dokoki na farko, na uku, na huɗu, na biyar. To hakika hukuncin Ubangiji ya riga ya tabbata a nan, to lallai kowa san me ake nufi. Wannan su ne ayoyin da za mu ɗauka ayo guda biyu, Allah ka ba mu ikon karanta su da fahimtar su. At-talaqu marratan. Lafazin at-talaq yana iya zama alhil, wato warwara, warware kiyayewa ko kuma control ɗin da Allah ya ba namiji bacin an ƙulla shi ta hanyar auratayya a warware shi, ko zamantakewar da Allah ya ƙulla tsakanin miji da mata a warware shi, bi alfazin makhsusa, da lafazzuka da aka sani na musamman. Shine mutum ya ce da matarsa tallaktuki ko anti taliq, ya sake ta, ko ke sakakkiya ce, ko kuma ya amfani da lafazzuka wanda suke ba sariha ba, wato kaman kinaya. Menene kinaya? Lafazin da zai iya kaiwa zuwa ga wannan, amma ana buƙata a fassara shi. Kamar ya ce mata ya sahile mata, ko ya ce mata tafi gidanku, ko tsakanin shi da ita, ai shi da ita ta kare, eh, ce rayuwarku shi da ita ta kare. To ko ya ce ba shi ba ita, sai a kira shi ya fassara me yake nufi ba shi ba ita. To dan ya ce saki yake nufi, saki ya shiga ciki. Me hukuncin saki? Akwai hadisin da wani suke yawata shi, suke yawo suna barbaza shi, wato abghadul halali inda Allah at-talaq, wato halal mafi muni a wajen Allah shine saki. Wannan hadisin mawdu'i ne, bai inganta ba. Imam al-Albani ya da'afa shi, bai da asali. To amma wasu sun kirkiro shi ne tayo dan a munantawa al'umma su daina yawan saki. Hukuncin saki menene shi? Mubah, mubahi ne. Ba za a ce wajibi ba ne, akwai lokacin da ke zama wajibi. Ba zai iya zama makruhi, akwai lokacin da zai iya zama kuma haramun idan ka yi shi. Kamar mace ana zaman lafiya da ita, matan nan ba ta yi komai ba, shi ma haka kawai ba ta yi masa komai ba, daman ya aure ta don ya biya bukatarsa ne sai sake ta. To a nan in dai saki ya zama cewa akwai cuta a ciki, ya zama haram. Kuma akwai lokacin da za a tirsasa miji dole sai ya saki matarsa, wajibi ne sake ta. Baya bata hakkinta, baya bata abinci, baya bata tufafi, baya bata mazauni mai ma'ana, baya bata hakkin kwanciya. To wannan za a yi saki, in ma daga ɓangaren mata ko ɓangaren mijin. To amma saki umuman malamai suka ce mubahi ne, mubah ne, wato ya halatta a yi raf'i darar dan a cire cuta tsakanin ɗaya daga cikin ma'aurata ko kuma tsakaninsu gaba ɗaya. Akwai lokacin da za a kawo maka kes, wato babu kes mai haɗarin kulla da kasa gane hakikarsa kamar matsalar ma'aurata guda biyu. Inda mace za ta same ka ta ce ya akar maka Allah, ya Alaramma, ina da matsala, mijina ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. Sai ka ce ke ce mai gaskiya, mijin azzalimi ne. Inda za ka haɗu da mijin shi kuma ba ta nan, ya baka labarin abin da yake wakana, sai ka ce kai ne mai gaskiya, ita ce mara gaskiya. To idan suka haɗa ka a tsakiya sai su ta naushin gaskiya, ka kasa yin hukunci. To akwai haɗari, eh, akwai haɗari. To yasa wasu malaman sai su ce musu ku bar gari, shi ya tafi Lagos, ita tafi wani gari can nesa, sai ɗan sati biyu, sati uku, a hankali sai su fara neman juna, wato sai a tada tsohon soyayya. Ko kuma ta koma gidan iyayenta, shi ma ya bar gidan ya koma gidan iyayensa, a bar gidan haka. To sai ga bayan sati ɗaya, sati biyu, a hankali a hankali sai ga an fara tuna tsohon soyayya har abin ya dawo. Saboda haka hukuncin saki mubahi ne. Faɗin tabaraka wa ta'ala at-talaqu marratan, wato saki guda biyu ne. Marratan bi ma'ana at-talaqu ar-raj'i, sakin da za a iya dawowa, ko sakin da miji ya mallake su a hannunsa wanda zai iya da matarsa guda biyu. Miji zai saki matarsa, saki na farko ya dawo da ita, Ya sake saki na biyu ya dawo da ita. To na uku kuma ba nasa ba ne, ba shi da iko. Imam Al-Qurtubi rahimahullah yake cewa malamai sun haɗu akan cewa duk mutumin da ya sake matarsa bacin ta yi al'ada, ta yi tsarki, sannan kuma cikin tsarkin nan bai taɓa ta ba. Saboda wancan lokaci na ba mu labari cewa idan mace ta yi al'ada sannan ta yi tsarki, ta yi wanka, mafiya suna dawa fresh, sai ganta kamar sabo amarya. To ba kowane namiji ba ne wanda ya kullace saki a zuciyarsa ko ya aje standby kalmomin saki zai jefa matarsa, sannan ya ga ta yi al'ada, ta yi tsarki, ta yi kwalliya, ta yi fes, ya bata wannan kalmar. To da hikima Ubangiji, dan a zauna sai ya ga namiji ma ya manta da wannan kalmar. To wannan saki na sunna shine a lokacin da ake zaman lafiya ya bata kalmar saki, shine saki na shari'a. To haka malamai suka sami ijma'i, kuma shine saki na sunna, sai ta yi iddar da tabaraka wa ta'ala ya dora mata. Sabanin malamai game da akwai saki guda uku. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa idan mutum ya dunkulo kalmomi guda uku ya mika matarsa, sakin ya hau. Jumhurin malamai ke. Idan aka ce jumhurin malamai, ya hada da Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i fi riwaya. Sannan kauli na biyu shine kaulin malaman hadisi mafiya qatibatan. Qaul hadith, ahlul hadith, akwai mace tsakanin kaulin malaman hadisi da malaman fiqh. Saudiya za a ga ana samun saɓani. To jumhurin malamai suke ganin cewa idan mutum ya yi saki, wato ya saki matarsa dunkule guda, wato ya ce mata ya sake ta saki uku, sakin ya hau. Me hujjar su? Suka fa hujja da abin da yake wakana wato a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. To amma wasu daga cikin malamai, musamman ahlul hadith, suna ganin cewa sakin bai hau ba, cewa lallai idan uku aka yi ya koma guda ɗaya, ya koma guda ɗaya. Suka fa hujja da hadisin da Imam Muslim ya rawaito a cikin sahih ɗinsa, mujallai da uku, shafi na 167, da Sunan Abi Dawud, hadisi mai lamba 2200, da Sunan Nasa'i, mujallai na shida, shafi na 145, daga hadisin Ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su, baban da ɗan, yake cewa saki ya kasance a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da zamanin Sayyidina Abubakar da kuma shekaru 2 na zamanin Sayyidina Umar. Duk mutumin da ya saki guda uku ana mai da shi ɗaya. Sayyidina Umar sai ya ce, Allah ya ƙara yadda a gare shi, innan nasa qad ista'jalu, hakika mutane sun yi gaggawa da al'amarin saki. Qad kana lahum fihi ana, wato al'amarin saki abu ne akwai jinkiri a ciki, ba a gaggawa a ciki, amma sai suka yi gaggawa a cikinsa. Maimakon su bari a yi ɗaya, sannan a sake na biyu, sannan a yi na uku, kawai sai ya gaggawa sai dunkulo uku a lokaci ɗaya. Ya ce falau amdainahu alaihim, to lallai ya dace ma da a ce tabbatar masa da shi, tunda abin da suke so kenan saki uku ya tabbata, to a tabbatar musu da kayansu. Fa amdahu alaihim, sai tabbatar musu saki uku. Sai kasance a zaman Sayyidina Umar, duk mutumin da yake da matarsa ya sake ta saki uku, to hakika sakin nan ya tabbatu. To malamai sai suka ɗauki wannan hadisi, wani suka ɗauki ɓangaren farko, wani suka ɗauki ɓangare na biyu. To haka ya dace alƙalai su duba a irin wannan al'amari. Idan aka musu kes irin wannan, lallai su duba yanayin mutane, su duba buƙatar su, sai musu hukunci da wannan hadisi wanda hadisi ne ingantacce. Amma tabbas akwai zalunci idan mutum miji innocent ne, ba shi da mugunta, yanayinsa ba na saki ba ne, kuma baya wasa da kalmar saki, aka yi kuskure ya dunkulo uku ya ajiye, bai kamata alƙali ya tabbatar masa da su ba. Sai abu sunna a ce ɗaya ne, a ce ɗaya. To wannan an taimaka masa ya yi regret, ya yi nadama, ya kukan zuci, ya ce Allah ya kiyaye ni, Allah ya kiyaye ni, da shi kenan da ta tafi gidan abokinsa. Mu a nan ƙasa Hausa mu ne muke ganin cewa idan miji ya sake mata aboki ya aura, ya ci amanarsa. A zamanin salaf, zamanin sahabbai, ya mutunta shi ne, ya kare shi. Mutum ya saki matarsa abokinsa ya aura, ya mutunta shi, ya kare shi akan wani bako ya zo aure ta, ya tafi da labarinsa can. To gwara na gida na gida ya aura. Wa qawlu, faɗinsa, wala yahillu lakum, bai halatta gare ku ba kuma jama'an maza, wato mazaje kenan masu aure, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, ku da kin abubuwa da kuka ba matekunku na alkhairi, na burge su, ko gida ko fili ko gona ko wato abubuwan abinci da yawa, ko kuma tufafin sawa, alga misali, ko atamfa kai mata dinki kala kala, ko ka bata mundulor gwal ko.
Ko kuɗi ka bata, bai halatta ka ƙwace ba, saboda al'amarin suke tsakaninku, illa an ya khafa Allah yuqima hududallah, sai da an ji tsoron cewa zaman nan naku ba zai yiwu ba a tabbatar da dokokin Ubangiji a cikin aure. Ba ta maka biyayya ba, akwai nushuzi, akwai burdewa da bijirewa, akwai bori. Mata suna bori kamar yadda jaki yake bori, suna tutsu kamar yadda jaki yake tutsu. Sai kun gangaro hanya kai da jaki, sai ga jaki ya tsaya, shi bai gangara ba, shi bai tafi ba. To ita ma mace ta iya wannan, ta bijire maka, ta juya maka ba kamar ba ita bace, ta sha kunu kaga idan ta ya jajawur, da kallon ta kasan aljanu ya zo, aljanu ne a jikin. To Allah shirye ta, shirye mu. To idan ka bar ra'ayinta, sai abin da ba su sai aika aika. To a lokacin sai malamai suka ce ka zama ka fi kankara sanyi, ka zauna ƙasa kai shiru, ka fi kankara sanyi. To wannan sanyin da ka yi sai ya sa jikinta ya fara kulin, shi ma ya fara sanyi, ya fara sanyi, ya fara sanyi. Allah cikin malam rahimahullah, ina nan wani kawo tambaya cewa idan matarsa ta shaƙe shi, ta kunduma masa ashar, ta kunduma mahaifinsa da mahaifiyarsa ashar, da ya sake ta, ya zai yi? Malam ya ce, ki so ki in sake ki? Ta ce i. Ka ce mata yanzu ma aka fara auren, yanzu ma aka fara auren. Sai ta yi mamaki, na zage shi, na zagi babansa, na zagi babansa, amma yanzu ma aka fara aure? To amma laifin mutum ne da ya aure matar da ta iya kundumo ashar. Shi sai aka ce a bincike gidansa ana kundumo ashar ko ba kundumo ashar. In ka auri gidan da ake lalota kala kala, suna nan zagi jaka jaka, akwai jaka number A, number 1, number 2. Idan wannan mai sauƙi ce, akwai jaka mai zafi. Kai ka ɗauko. Akwai wasu bayani, amma ai mun afuwa in na faɗa, kuma idan na faɗa duk wanda ya je aikata shi da Allah. Suka ce idan kana so ka san halin mace na hakika, akwai yara ko yara su toshe kunnansu. Idan mutum ya je wajenta zuwa na farko sai ya mare ta, bai taba ganinsa ba, bai taba ganta ba, zuwa na farko sai ya mare ta. Idan ya mare ta a lokacin zai ga wace ce ita. Idan yar dangi ce sai ta ce wa musibata, mamakin irin musibar da na fada ciki. Ta kira yawa ne, ya ali fulan, ya Quraish, ya bani Hisham, ya bani Umayya. Duk ta kira danginta su zo, ga wani ya zo mare ta. To ka san dama yar dangi ce, idan ka aure ta kullum danginsu, ba ta san kowa ba sai danginsu. Illa ce mace ta dinga fifita danginta akan dangin mijinta. Illa ce mace ta dinga soyantawa ƴaƴanta danginta, amma dangin mijinta ko oho, wannan ba mace salaha bace. To ka sana in ka auro ta ƴar dangi ce. Idan kuma da mutum ya mare ta ya ga ta tattara hannu, ta ɗauko mayafi ta ci ɗamara, to ka san zaki zakuwa za ka ɗauka ko da Musa ƙarfi gare ta, in kada ka za ta rama. Idan kuma da ka mare ta, ya mare ta kai afuwan, ita ma ta rama, ka san daman irin ta ce. In ka yi tit for tat. Idan kuma da ya mare ta ta yi shiru, ta ƙin magana, to ta bi kowace haɗari, to da baka san mai ta binne maka ba a ranta, sai kana bacci kai ka ji wuka. Allah kiyaye. To suka ce wacce ta bi ita ce wacce in ka mare ta, mace mai rauni sai ta zubar da hawaye, ba kuka ta ba, hawaye na damuwa da bakin ciki, hankalinta ya rikice. Wannan bawan Allah na ɗauka mutumin kirki ne, adali, me yasa ya mare ni? Sai ce kai ku bawan Allah, me ne maka ka mare ni? Suka ce wannan ita ce mata wacce in ka bata mata rai za ta zauna cikin sauƙi, cikin lumana, ta tambaye ka, mai gida me ya faru, me kake fushi, wa ya bata maka rai, ni ne maka, to dan Allah ka haife ni, ba zan ƙara ba. Wannan mata ce duk abin da ka mallaka ka je ka bata dan ka aure ta. Irinsu ba a cika samu ba, wallahi ba a cika samu irinsu. Allah ka ba mu irinsu, Allah ka samu dace. Saboda haka wannan aya, lallai kada mazaje su ƙwace abin da suka ba su na alkhairi na daga dukiya saboda ransa ya ɓaci. Ai la yahillu lakum ayyuhal azwaj an ta'khudhu mimma a'taytumu li azwajikum. Bai halatta ku ƙwace abin da kuka ba su ba na daga sadaki ko kuma na abu sabaninsa dan ku cuce su. Mutum ne ya auri matarsa, ya yi mata gado irin gadon nan ɗan Dubai ko direct a ce daga China, tunda ina jin duk kuɗinsu ɗaya, wanda bai sani ba ake wayo.
Yana ba ta shi a wannan sati, san ta yi abin da zai sake ta, ya sake ta. Saboda baƙin ciki ta jawo ya sake ta, ya ƙwace gadon. Shin ya halatta ya ƙwace gadon ko bai halatta ba? Ya ake gani? Na'am? Ya halatta? Da wannan ce ya halatta. Ya halatta a lokacin da ya san cewa zaman ba za a zauna a ba Allah dokokinsa ba. Muddin in kuka zauna, ka ba ta gado ne don me? Ta ji daɗi ta biye ka biyayya. Idan ka umarce ta ta bi ka. In ka hana ta ta hannu, ta tsaya inda ka tsaye da ita. Wannan ita ce mata aure. Amma idan ya kasance duk dokar da ka sanya ta ba ta yi, sai ma kare dokar Allah da manzansa da keta tsarin aure, to hakika babu laifi a nan mutum ya ƙwace dukiyarsa. To a wannan daidai wannan al'amari sai muka zo magana akan khul'i. Al-khul' lafazin daga khala'a, khala'a ya tube ya cire. Kamar wato abin da ka bata na sadaki ta tube shi bata su. Auren da aka daura tsakanin su biyu an tube shi ba a su. Menene khul'i? Hafiz bin Hajar yake cewa shine firaqu ar-rajuli zawjatahu bi badl al-qabil lil-iwad. Shine miji ya bar matarsa saboda dan wani abu da ta bashi. Wato akasin yadda aka daura aure. An daura aure miji ya ba da sadaki, idan an zo khul'i wanda mace za ta nema, za ta ce ina so mijina ya ban wani abu saboda bana son aurensa. To wannan abin shi kamata a dinga yi, wanda ko shine ba mu cika yi a wannan ƙasar ba. Sai abin ya ɓaci a yi baran-baran. In dai miji ya ce yana son mace ta yadda tana son sa, to wannan shine an ƙulla haddin Ubangiji, su zauna su rayu har su mutu insha Allah. Idan miji baya cutarta, baya tsangwamata, baya zaluntarta, sannan mata lokaci ɗaya ta ce ba ta son sa, to sai ta biya shi wani abu. Ko da bai kamata ta karya igiyar aure wacce Allah tabaraka ta'ala ya kullata. Saboda haka a nan lallai ana so ta ba da wani abu. Malamai suka ce abin da yake jawo ake irin wannan al'amari saboda ta tsani irin mu'amalarsa ita da mijin, imma matsala na halin mijin ko kuma matsala na halittarsa. Ina jin wancan lokaci na baku labarin matsala aure da ake. Akwai matar ta tambaya cewa a musulunci ya tabbatar da cewa lallai idan namiji zai aure ya duba mace. To me yasa ba a cewa mace ta duba namiji? Saboda namijin sai ka gan shi a tsaye, amma idan ya tafiya dingisawa yake. A tsaye ya tsaya namiji, amma in ya tafi sai ya dingisa. Akwai mace, duk matan suke son mace mai dingisawa? A akwai namiji in ka gan shi haka, amma kunnensa ɗaya da rabi ko ɗayan babu. Sai ta aure ta ga ashe kunne ɗaya gare shi, ya ta ji mai babu daɗi. To malamai suka yi bayani, akwai malaman ilmin nafs da malaman addini suka da cewa mafi yawa ita mace al'adance a ɗabi'ar da Allah ya mata tana iya haƙura da irin matsalar halittar mijinta. Bata damu, ba ta damuwa da kallon kyawun namiji ko kyawun halittarsa. Inda za ta samu biyan buƙata shikenan. Ni da ku hujja ne a wannan al'amari. Ba na so na faɗa, amma dai zan faɗe shi in ya kaci kada a gane. Na taɓa zuwa wani gari Borno, na ga wani mutum an sa hotonsa postarsa, ya kai inda ya kai wajen muni, bawan Allah. Ga matar ita kuma ta kai inda ta kai wajen kyau. Ya aka ta aure shi? Akwai maslahar ta tare da shi. Me maslahar? Kuɗi. Ta ci, ta sha, ta sa, shikenan. Bata damu da katin ciki gare shi, bata damu ba. Mummuna ne, bakin sa ware yake, duk ba ta nan take ba. Ta ci, ta sha, ta sa. To wannan hikima ce Ubangiji. Inda za a ce mata ba su aure kowa ba sai kyawawa, wasu da dama ba za a aure su. Sai Allah ya rarraba, ga muni ga kuɗi, sai a aure shi, ga farare furr sun da wajensa. Shi wannan ga kyau ga talauci, sai ga bawan da yake aurensa. Wa zai ji gidan wahala? Ga talauci, ga tsidau, ga bakin ciki. Sai dai kyau gashi nan, kyau kamar na maciji. Amma wancan alhajin ga muni ga kyauta, hannunsa yadda kasan iska, bayarwa kawai yake. Zan tafi Abuja, tafi. Zan tafi London haihuwa, tafi. Shi ne miji.
To wallahi hikima ce ta Ubangiji da yasa matan ba sa kulawa da halittar ɗan adam. To na yanzu ne wasu 'yan rigima suke kulawa. Wance ke aure kin gama sakandare, a'a, hadda design irin wannan mijin take so. Sai ta gama fitinarta, ta sha wuya, ta je university shekara 4 ba ta samu mijin take so ba. Sai bayan ta fara samun aiki, ta sha wahalar rayuwa, sai ta zo tana neman wanda ya fi komaɗe, wanda ga ya tsufa ɗan shekara 50 60, ya za a yi a rarrafa, da Allah taimaka mana na shiga layin. Tuntuni ta auri wanda ta samu ɗin taƙi. To saboda haka namiji an ba shi dama ya kalli mata, saboda namiji shi ke bayyana so, mace ba ta bayyana so, Allah ba su kunya. Namiji shi ke fara nema, yake fara neman aure, yake fara neman kwanciya tsakanin miji da mata, ba ita ke fara nema ba. Babu laifi in kun saba miji da mata ta nema, wannan halal ɗinta ne. Amma namiji na cire shi ke farawa. Duk wani al'amari namiji ne ke farawa. Namiji shi ke fara ganin aibi a matarsa, shi ke jin ba ta yi masa ba, shi ke fara saki, komai a hannunsa yake. Shi yasa ake so kalli wacce ta yi masa. Fankihu ma taba. Taba ba mata ake nufi, maza ake nufi. Maza su kalli waɗanda suka yi musu daɗi daga cikin mateku su ɗaure su, wanda test ɗinsu ya musu, siffarsu ta yi musu, halayyarsu ta yi musu, amma ban da mace. Daga cikin dalili a bisa wato halaccin yin khul, mace ya halatta ta ce da mijinta ya sake ta, ba dalili ba komai, eh, ba dalili ba komai, kawai ni ce ba na son sa. To lallai ki bashi wani abu, in ma ki mar masa da sadakinsa, ko gidan nan da ya baki na unguwar Gunduwawa, ki da masa da kansa, ko gonan nan tasa da ya baki ta shinkafa ta can wannan garin, ki da masa da kansa. Eh, na yadda, shikenan. Tana bayarwa, sun raba aure. Dalilin cikin Alqur'ani faɗin tabaraka wa ta'ala: fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alayhima fi mutalbi. Idan kuka ji tsoron cewa ba su tabbatar da dokokin Ubangiji ba na aure, to fala junaha alaihima, babu laifi tsakanin miji da mata, fi maftadat bi, na daga abin da suka sami fidiya tsakaninsu, suka fanshi kansu. Wato matar ta fanshi kanta a wajen mijinta, ta tsere da rayuwarta, ta tsere da soyayyarta da lafiyarta, ta bar mijin, ta ba da wani abu. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Fa in tibna lakum, idan har suka baku abu wanda yake daga cikin duki da kuka ba su ne, wannan abin nan ya muku, to fakuluhu hani'an mari'a. Matan ne suka baku don ku sake su, to ku karɓa, ku ci hankalinku a kwance, ku ci ku koshi. To wannan nassi ne a bisa halaccin alkhul. Daga cikin sunna kuma akwai hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, wanda in ka duba Fathul Bari mujalladi na 9 shafin 395, daga hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara da a gare su, kala ya ce matar Thabit ibn Qais ibn Shammas ta zo Juma'a sallam cikin dare, sallam ya fito sallah asuba sai ganta a cikin duhu. Ya ce mata, wace ce wannan? Ya ce imra'atu Qais. A wata ruwaya kenan, matar Qais ce. A wannan ruwaya sai ta ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wallahi ni ban tsani Thabit ba dan wata tsana haka kawai, dan matsalarsa a addinance, baya sallah alga misali, ko ba Allah hakkinsa, aw min khuluq, ko kuma halinsa ba shi da kyau, ko mu'amala ta tsakani da shi. Illa anni akhafu al-kufr, ya ce sai dai ina tsoron kafirci, wato ina tsoron ne masa tamarrudi, ne masa taurin kai. A wata ruwayar tace akrahu al-kufra fil islam, ina tsoro kada na kafirce musulunci ma, kada na kafirce dokokin musulunci da ya ban shimfiɗa game da tsakanin mata da mijinta. Wato idan mace ta faɗi wannan, al'amarin ya kai inda ya kai. Mijin ba shi da laifi a addinance, ba shi da laifi a mu'amala tsakanin shi ta, amma kawai ta tsane shi lokaci ɗaya. Ana samun wannan. Ba magana aljanu bace, wani sai ce a kai ta gidan ruqayya. Akwai na aljani daban wanda za ka tana bige-bige, tana zantattuka, dama akwai alamu ana gani, amma kawai ta ji ta tsani mijin. To wannan yana samun asali ne tun daga auren da aka yi. Na ba ku labari yadda ake aure a da, mafi yawa namiji ne ke ganin mace. To a yanzu kuma miji zai mata za ta ga miji, miji zai ga mata. To sai kasance da wani abu a jikinsa ba ta so, alga misali. Aka tambaye da wata mata, aka ce kina son ƴaƴanki gabaki ɗaya, wa kika fi so? Ta ce wani. Me yasa ki san? Ce kunnensa ya kama da kunnen mahaifinta. Idan mace tana son kunnen mahaifinta, alga misali, sannan ta auri miji kunnen mijin irin na mahaifinsa ne, shikenan ba ta ba saki, sai biyayya.
In ku ta ga kunnensa irin kunnen da ta tsana a duniya ne, ka san sai dai a haƙuri. Eh, Allah kiyaye. Saboda haka tace tana tsoron akhafu al-kufr, tana tsoron kafirci. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce mata faturuddina alaihi hadiqata, daman gona ya bata sadaki. Kaga manyan angwaye kenan, shi gona yake barwa. Mu kuma muke barwa 30,000, 40,000 gona mala. Kaga wannan aure mai daɗi kenan. Ka aure ta gabata gona. Yace zaki mar masa da gonarsa? Fa qalat na'am, tace na'am. Kalli yadda mace take faɗin ra'ayinta, kalli yadda musulunci ya ba mace ƴancinta. Wannan hadisin amsa ce ga turawa da suke cewa musulunci yana rafin ɗin ƴa mace. Lokacin da aka bacin 11 September, lokacin da America ta shiga cikin Kabul, ta shiga cikin Afghanistan, ta ce sun zo ne su ba da ‘yanci ga mata, ko da mata an sa su cikin siege, bondage, wato an sa su cikin haɗari da damuwa, ba ba su ‘yanci ba, an sa musu wani hijabi mai niƙabi. Tabbas babu inda suke sa hijabi mai niƙabi mai amfani a duniya kamar Afghanistan. So da yan macen ta sa, yadda ka san ta sa tanti a kanta, an san tanti a shema, haka take kuf haka, da kan da gaban da baya duk iri ɗaya ne, ba ka gane gaba ba, ba ka gane baya ba. Wannan shine hijabi mai kyau. In ta wuce ba ka gane ina ne baya ina ne gaba ba. Duk inda mace ta sa tufafi ka gane gabanta da bayanta, wannan fitina ce, fitina ce. Asalin cewa dan mace ta matso ta akbalat, in ta taho sai ka ga akwai shedanu guda huɗu a gabanta, bi a sama bi a tsakiya. In ta wuce akwai shedanu bi a bayanta, tana tawowa sai ga shedan ya zo yana ƙawata maka gabanta. Shedanu in ta wuce ga shedanu suna ƙawata maka bayanta. To amma wannan hijabin na Afghanistan hijabi ne wanda yake ba za ka ga wannan ba. Tura ku abin yana ba su bakin ciki. Wani bature dan America 1980 86 ko 87 ya je Saudiya ya ga mata da baƙaƙe, ya ce wannan garin ba daɗi, babu abin da za ka samu abin da za ka kalla ka ji daɗi. Me yake nufi kallon mata tsirara? Wanda ya zuwa abin da suka fara cire Afghanistan, cire hijabin mata, wai su fitar da mata daga cikin bondage inda musulunci ya sa su. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Shi yasa ake ta fitina a Afghanistan din, ake ta raping. Kuma ga garin da yake, garin da ana cewa in ana daular musulunci me yasa ake sai da wannan tabar Iblis? Daga cikin garin da ake shuka irin wannan tabar ta Iblis, Afghanistan. America tana nan bata hana ba. Sai kan ce an America ne sojin ma suke amfani da wannan tabar, suke ɗaukan ta, suke fita ita waje, suke safararta. To lallai idan mace ta faɗi irin wannan, ta faɗi haƙƙinta, musulunci ya bata dama. An salam ke cewa zaki da masa da gonarsa? Ta ce i. Ta da masa da gonarsa, fa faraqaha, sai ya tafi ya batta. A wata riwayar wa ziyada, da ƙari, wato a shirye take in ma yana buƙatar da gonar da ƙari za ta ƙara masa, dan dai kawai tarbar shi. To lalle ni ma ina ba da shawara, idan mutum ya hango irin wannan tsana ga matarsa gare shi, ya rufa kansa asiri tun ba a yi ta matar nan ta Katsina ba. Haka na'am. In ga mace tana hura hanci, hayaki mai zafi na tiriri na fitowa daga hancinta, ka lallaba ta. Wallahi ka lallaba ta. Ka lallaba ta da ayoyi da hadisai. Idan ka ga sun ki, to ka nemi kuli. Ta baka wani abu ka sanar mata. Amma muddin ana zama da mata irin wayannan, baka yi musu abin da suke so, sannan kuma zaman ba zai daɗi ba, to lallai ya kamata a yi rabuwa ta shari'a. A yaushe ne aka shar'anta yin khuli? Jumhurin malamai suka ce a lokacin da ya kasance akwai shiqaq, rikici tsakanin miji da mata, sa'insa, ta yi dama ya yi hagu, ta yi sama ya yi ƙasa, ita baƙa shi fari, ko shi baƙi ita fara. In ya ce yau rana ta fito, ya ce ta ce a sam dare ake yi. Idan ce yau ana zafi, kamar a ce ɗakinsa da ɗaya ce sanyi yake ji, ɗaya ce zafi yake ji, a kunna fanka a kashe, ina son fanka a bana son fanka. To tunda ana rikici akan fanka, babu soyayya. Ka tafi ka dawo cikin yunwa, ba dafa maka abinci ba, ga kananzir ɗin, ga kayan miyan, yadda ka bar su haka ka je ka dawo gansu, akwai matsala. Shiqaq, ka bata umarni ta ki, abin da baka ce ta ba shi take yi. Wannan shoes shine bujirewa da bori daga ɓangaren mace.
Lallai ya juzu lirrajuli hina idhin qabula alfidya. A lokaci idan matar ta ce to gaskiya bana jin daɗin ka, baka jin daɗi na, zan baka wani abu ka sake ni, shikenan. Ta bashi wani abu a gindaya, amma ba su kaɗai za su yi ba, a samu shaidu ko kuma a samu alƙali a gaban sa a yi a rubuta. To wannan shari'a ta tabbatar. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Imam Shafi yake cewa a al'amarin zai iya zama a lokacin da ake samun saɓani ko lokacin da kuma miji ma yake ciyarwa. Babu sabanin ma ta ce kawai ta gaji da shi. Kamar matar Qais bin Shammas. Ba shi da matsala addini, ba shi da matsala a zamantakewa, amma kuma ta gaji da shi. To a nan babu laifi lallai miji ya nemi irin wannan saki, ba matsala bi iznillah. Faɗin tabaraka wa ta'ala, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'd. Muddin aka kasa samun sulhu, aka kasa samun daidaito tsakanin miji da mata, har miji ya furta kalmar nan ta uku, saki na uku, to lallai fala tahillu lahu min ba'd, matan nan ba ta halatta gare shi. Imam Ibn Kathir yake cewa ai annahu idza talaqa ar-rajulu imra'ata talqatan thalitha, idan miji ya saki matarsa saki na uku, ba'da ma arsala alaiha at-talaq marratayn, bacin ya aika mata saki guda biyu ya zama uku kenan, fa inna tahrumu alaihi, to lalle matan ta haramta a gare shi, bai halatta ta sake zama a gidansa ba, bai halatta ya sake ganin al'aurarta ba, bai halatta ya sake ganin wani abu nata ba, lallai ta bar gidan. Ta haramta gare shi hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai ta sake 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 wani auren, miji sabo, aure sabo, tsarin rayuwa sabuwa, wato har sai sabon miji ya ta'aha, wato ya sadu da ita. Sannan nikahan sahihan, aure ingatacce na shari'a, yadda aka yi mata aurenta da mijinta na farko na shari'a, shi ma a sake mata na biyu na shari'a. Ga mai ɗaura aure, ga shaidu guda biyu, ga sadaki, ga siga. Sannan a kai ta gidan miji. Idan an kai ta gidan miji, sannan ya sadu da ita saduwa ta shari'a. Idan ya sadu da ita fi duburiha bai halatta ba, sai fi qubuliha, ta gabanta, ta farjinta. Sannan kada ta yi auren don niyyar cewa ta halala wa mijin farko, ta yi niyyar aure kawai, daga nan sai mutuwa. In kuma wani abu Allah ya hukunta shi shikenan. To har sai lokacin da miji ya gaji da ita ko saɓani ya abku aka sake ta, to wannan shine an gama aure na shari'a. Falau wati'atha wati'un fi ghairi nikah, inda a ce matan na wani namiji ya same ta, ya sadu da ita ba ta hanyar aure ba, bai halatta ta koma wajen na farko ba, saboda babu aure. Gashi dai an sadu da ita amma ko babu aure, ba ta koma wajen na farko ba. Walau fi mulki yamin, ko da bacin mijin ya sake ta sake uku, sai aka yi yaƙi a garin su, ana yaƙi aka sace ta, aka kama ta zama baiwa, aka yi ta wani gari ta zama baiwa, wani ya sadu da ita. Sannan daga baya wani ya ganta ya so ta, ta dawo ta koma ya, ta koma garinta, bai halatta sake auren na farko ba har sai ta sake aure na hakika. Kaga inda za a yi shekara 20 30 a wannan yanayi haka za a yi, sai ka jira ta har ta gama wannan matsala. Saboda ba aure ne na sahihi ba mai inganci. Haka kuma ko da a ce ta yi auren na shari'a, sai dai miji bai sadu da ita ba. Alaga misali an ɗaura aure, aure na shari'a, miji za a kai shi gidan amarya, zai tare a hanya ya yi accident ya mutu, bai sadu da ita ba. Tunda bai taba ta babu idda, sai an sake wani auren, ta sake auren wani sannan ya taba ta. Malamai suka ce wannan auren babu shi. So sai an yi aure, abin ya shahara wajen mutane, an san cewa ta yi aure, sannan kuma sun keɓe. Wannan ra'ayi shine ra'ayin mafi yawan malamai fuqaha, kamar Sa'id bin Musayyib rahimahullah, annahu yaqul yahsul al-maqsud min tahliliha lil awwal bi mujarrad al-aqd ala ath-thani. Shi Ibn Musayyib cewa kai in aka daura mata aure da na biyu shikenan, ya halatta ta koma wajen na farko. Ma jumhur suka ce a'a a'a, muddin sai mijin na an tabbatar ya taba ta. Saboda hadisi ma'aikin sallam yake cewa hatta tazuqi asailatuha wa tuzuqi asailatahu, har sai kin ɗanɗani, kin testa ɗin zaƙin sa, ya ɗanɗani zaƙin ki.
Bi ma'ana sai an yi aure na daɗin soyayya, ba daɗin kisa. Ya da haɗari mutum ya aure yana tare da matarsa yana tuno wata budurwarsa ta loko. Ba kyau, ba bai kyau. Kana saduwa da matarka, kana saduwa da matarka a ɗaki, sannan kana tunanin wata yarinya ta loko, zunubi ne babba. Haka ita ma haramun ne miji kwance da ke kina tunanin wani tsohon saurayi, haramun ne babba. Saboda mut'a, entertainment da jin daɗi, flavor na auren babu ita. Wasu malaman cewa suka yi ma akwai nau'i na zina a ciki, kamar mutumin da yake da mata sannan baya jin daɗi har sai ya kawo hoton wata, ko hoton 'yan Indiya, matarsa baka ce alal misali, sai ya kawo hoton Indiya a ransa sai ya ɗauka mata ce. Suka ce wannan zina ce, haramun ne wannan. To amma mutane da dama suna yi, ba zan gama ko suwaye ba, amma irin mutanen da zaka gansu sun leke wata hotar 'yan wasan Hausa a jikin ɗakinsu, akwai haɗari. Ya riƙe hotar 'yar America ko 'yar India, hotonta a cikin adayin sahunsa, ita ce a gabansa yake kallo, ita yake so, akwai haɗari. Ita ma akwai wani tun muna yara ana lokacin sa Amita tana kallon India a TV, sai mata ce, "Kai, ina son Amita." Ce, "Kina son Amita?" Ya ɗauko guduma ya fasa TV. Ya fasa TV. Ita a bisa kuskure ta faɗa, a ce ma da gaske ne, to amma shi ba take kallon India, saboda abin da ke cikin zuciyar labarin sai Allah. Yasa idan za mu bi tsari na shari'a, yadda namiji aka haranta masa kallon mace ya sha'awa, haka aka haramta mace, ba bambanci. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Duk daidai miki. Duk da zaka ce cewa namiji bashi da kyau, bashi da abin da za a yi sha'awarsa, amma kada mace ta kalle shi, saboda shi dan da riya mata sha'awa a hankali. To lallai a kula da irin wannan. Saboda haka Ibn Kathir ya ci gaba da kawo bayanin jumhurin malamai a bisa wannan. Ya sallama yake cewa fi rajuli yatazawwaju almar'ata, mutumin da zai auri wata mata, fa yutalliquha, sai ya sake ta, qabla an yadkhula biha, kafin ya shiga tare da ita. Fa yatazawwajuha zawjun akhar, sai wani kuma ya aure ta. Fa yutalliquha qabla an yadkhula biha, shi ma sai ya sake ta kafin ya aure ta, kafin ya shiga tare da ita. A tarji'u ila al-awwal. Alaga misali, miji ne da matarsa, sai ya sake ta. Da ya sake ta, ta gama iddata, ya ta ga wani namiji. Mijin suka daidaita, aka ɗaura aure, kafin su shiga da ita su yi sunna ya mutu ko ya sake ta. Ta gama iddata, ta sake samun na biyu, shi ma wani daban ya aure ta, kan su shiga shi ma ya sake ta ko ya mutu. To tunda ta yi guda biyu irin wannan, an ɗaura aure guda biyu, shin ya halatta ta koma wajen na farko? Annabi ce la, bai halatta ba, hatta tazuqa usailatahu wa yazuqa usailataha, har sai ta auri namijin da zai ɗanɗana ta, ya ji yaya take, wace ce ita, ta ɗanɗana shi ta ji shi wane ne shi. Saboda a lokacin ake gane wane ne kai. Duk girman kanka, duk iliminka, duk mukaminka, duk ƙarfinka, a nan mace take gane, oh, daman kai ne wane, sannu. Kai ma ta ce har daman ke ce wance, sannu. To abin ya zama amana, ya zama sirri. Yasa musulunci ya hana mutum ya dinga ba da labarin abin da ke akwai tsakaninsa da matarsa. Allah ya tsine mijin da yake tona asirin matarsa, ai ga yadda take, ai ga yadda take. Allah ya tsine matar take bayyana asirin mijinta, ai ga mijina yadda yake. So da fitina yake kunnawa, fitina. Musamman mace ta dinga ba da labarin mijinta a wajen sauran ƙawayenta, sai a samu wata ta yi sha'awarsa, nan da nan sai ta mata juyin mulki. To wannan ma juyin mulki mai sauƙi ne. Mai juyin mulki ta zo ta nema ta aure shi. To idan aka ba hanya ta haram, kaga abu ya lalace kenan. Allah ya gyara mana. Qawluhu wala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Wato lalle matan nan idan an sake ta ba ta halatta ga mijinta na farko har sai ta sake aure. Faɗin sa an-nikah tankiha, malamai suka ce abin da ake nikah a nan aljima', sai jima'i ya tabbatu. Muddin jima'i bai tabbatu ba, babu magana. Saboda ya zo a cikin Sahih Bukhari ta da Fathul Bari mujallali na 9 shafi na 361, a cikin Sahih Muslim mujallali na 3 shafi na 606, da hadisin na Aisha, Allah ya kara yadda a gare ta, cewa wata mata ko matar Rifa'a Al-Qurazi wajen ma'aikin sa sallam tace masa, ya Rasulullah, Inna Rifa'ata tallaqani fabit. Wato Rifa'a mijina ya sake ni. Sakin da yamun kuma wato na ƙarshe ne. Sai kuma na sake aure, na aure Abdurrahman ibn Zubair al-Qurazi daga cikin kabilarsu ɗaya. Sai ta faɗi wani abu. Wa inna ma'ahu mithl al-hadba ko al-hudba. Wato gabansa kamar wato saƙaƙƙiyar wato yadi ne wanda ba a saƙa shi ya saƙu ba. Kuma suka ce kamar gefen zani, wato gabansa baya tashi. Wannan sirrin miji ne, bai kamata a faɗa ba, amma dan ta gama ya sallam ga matsalarsa ga aibinsa. An sallam ya ce yanzu kina nufin so kike ki kuma wajen mijinki na farko? La'allaki turidina an tarji'i ila Rufa'a, tunda kin faɗi aibin miji na biyu. Qala la, ya ce ba zai yiwu ba, hatta yazuqa usailatak, har sai wannan mijin naki na biyu ya ɗanɗani zaƙinki. Wato zuqi usailatahu, ke ma sai kin ɗanɗani zaƙinsa. Duk da abin nasa baya tashi, a san yadda za a yi tashi, a san yadda za a yi, akwai yadda ake yi, wannan sirri ne. Yadda za a yi, a san yadda za a yi tashi, sannan in za a sake ta a sake ta. Abin ba wasa ba ne. Yasa matan da suke wato auren kisan wuta ake cewa auren baya albarka, baya albarka. Haka mace ta kashe aurenta don ta koma ta canza rayuwa, ba ta samun jin daɗi ko da ta koma. Haka miji haka kawai ya saki matarsa, tana zaman ta lafiya, ɗan miskina miskiniya, ya ka ɗauko ta da gidan iyayenta, kawai ka gaji da ita, ka sake ta ka auro wuta, ba ka yi riƙe bi ba, ai babu kuɗi, sai ta ka sake ta ka auro wuta, ha kawai ka cuci ƴan jama'a, ka cuci ƴan jama'a. To wallahi sai ga ta bin ta zama uquba gare shi, tana bashi gwale gwale, bai taɓa jin daɗin auren ba. Ita ma ta kashe auren ta koma wajen wani, babu daɗin auren. Saboda haka faɗinsa tabaraka wa ta'ala, fa in tallaqaha, wato idan miji ya saki matarsa kenan, wato az-zawju Thani, wato miji na biyu kenan, ba'da dukhuli biha, bacin nabiyin ya shiga da ita, to fala junaha alaihi ma an yataraja'a, kalisa sautin addinin musulunci. Amma bacin an sha gwale-gwale, bacin an ɗanɗana wa aya zaƙinta. Wato wani sa'in namiji yana da wato al'uns. Me al'uns? Sabo. Sabo. Akwai mijin da shi kullum ya saba faɗa sunan matarsa. To haka ya auri shauran matekun, idan suna tare da dinga faɗa sunan matarsa ta farko uwar gida, ya saba. Wance, wance. To sai dai sai haƙuri. Ya sabo ne. Ba ta nan ma ga wata sabuwar ya auro, ya ce wance, ya ce af, ashe wance ce. Ya saba. To lallai mutum idan ya samu kansa cikin wannan, ya haƙuri ya riƙe wancan nan, kada ya kawo ɗaya wancan, ya riƙe wannan wancan da yake faɗin sunanta, saboda shi ne kada ya samu almawadda war rahma, ya samu soyayya, ya samu tausayi tsakaninsu, ya samu ma'ana aure na hakika. Saboda kamar yadda na ta faɗa cewa lallai mace daban take, in wata ta kubuce ta kubuce har abada, haka ma namiji shi ma daban yake, in ya kubuce ya kubuce har abada. To lallai fala junaha alaihi ma an yataraja'a, babu laifi sai muraja'a, wato su mai da auren su su biyan nan, imma a ba su shawara wance kuma wajen wani mana, to ya neme ni ne, a sayin da za a yi sai ki ƙara masa goro, wane wance fa an sako ta, an sako ta, haba da Allah ba na labari. Sai a ba shi labari, sai ya fara bin layin su, da baya bin layin, ina bin layin kaninta ya dan bashi kyauta, alama ya fara dawowa kenan. Ce la kin ga wani ya ba wani kyauta goro alawa, ya ce a gaishe ki, shikenan sai a dawo. Saboda haka mijin farko zai koma wajen matarsa, amma da sharadi, Allah ya ba da sharadi, in zanna an yuqima hududallah. Adh-dhann, zato, la yughni min haqqi shay'a, ba iya kafa hujja da zato, ba zai yi ba. Ka kafa hakika zato ba zai yi ba. Sannan inna ba'd adh-dhanni ithm, wani shashi na zato zunubi ne, to amma a nan shari'a ta tabbatar da shi. Malamai suka ce ghalabatun dhann, wato ba 50-50 ba, 75%, 80%, 90% za mu zauna lafiya. Amma 50-50 akwai hadari, saboda 50 wani zai iya rinjaya, ya zama gaibu. Bi ma'ana Allah ya qima hududallah, ba su iya zama lafiya ba, ba ta iya bashi hakkinsa ba, ba zai iya bata hakkinta ba. Imam Mujahid yake cewa in dhanna Anna nikahahuma ala ghairi dalsa. In suka samu zaton cewa lallai auren nan nasu ba zai zama a bisa zulma ba, a bisa duhu, cikin duhu. Duk abin da mutum zai shi a cikin dalsa, dalas, mai dalas, zulmatul layl, mutum sai dai ya lalube wawake. Auren namu zai zama cikin wawake, cikin duhu, akwai zalunci, akwai cuta, akwai murɗiya, akwai mugunta, akwai keta, akwai munafunci. Wallahi kada a fara. Kan mutum ne a haɗa shi ɗaki mai duhu da kunama, bai san inda take ba. Kowane motsi yayi zai iya sa hannunsa inda take. To idan in ya sa hannu ta harbe shi cikin fargaba, idan ya sa ba ta harbe shi ba, ya san anytime za ta iya harbinsa. To haka yake mutum ya zauna da mace bai san hakikanin aurensu ba. Allah ya ce wa tilka hududullah. Wannan bayanai da Allah ya gindaya mana su ne dokokin Ubangiji, su ne al-ahkamu shar'iyya, hukunci na shari'a. Ai shara'i'uhu ahkamu, shari'a Ubangiji da hukunce hukuncensa. Yubayyinuha, Allah ke bayyana su, ay yuwaddihuha, yake bayyana su filla filla, li qaumin ya'lamun, ga mutanen da suka sani. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan tafsiri na wannan aya. Zan ba da dama a yi tambaya biyu ko uku, saboda wani ya magana cewa jiya ya so ya tambaya kuma sai aka tashi da wuri. Tambaya ɗaya ko biyu, na ga lokaci yayi, inda akwai sai a akram Allah. Na'am. Na'am. Na'am.
Idan aka yi malam, ana iya kuma dawowa a sake yin aure?
Na'am, malam ya tambaya cewa idan aka yi khul'i ya halatta a sake dawowa? Na'am, idan aka yi khul'i, tun da yake ba gaba bace, ba mula'ana bace. Mula'ana ce shine ita ce bai halatta ba miji ya la'anci matarsa, ita ma ta la'ance shi. To shine bai halatta ba. To akwai malaman da suke ganin cewa bai halatta ba a khul'i a dawo da shi, amma qauli shadh ne, qauli shadh. Wasu malamai suna ganin cewa in dai ba a yi baran-baran ba, ba gaba aka yi ba, to babu laifi a dawo da shi. To amma ni a fahimta ta, tunda babu hujja a bisa haka, sabanin malamai ne mai ƙarfi, mafi yawa in dai babu wato mu'anasa da kuma babu dalas, tsoron dalas a ciki shine zulma, wato a dawo Allah ya qima hududallah ka a hakura. Wasu malamai suka ce a wannan ayar ta tabbatar hujja ce akai, tunda ayar ta ba da amsa, wato fala junaha alaihim an yataraja'a am ne, sawa'un talaq akai, sawa'un khul'i akai, to ya shiga cikin komai. Saboda babu wanda zai hana wanda matar da ta yi masa khul'i a hana ta dawo da shi ko a hana shi dawo da ita har sai an samu nasi. To amma a nan mula'ana akwai nasi wanda ya haramta musu albatta, ba shi ba ita har abada. To amma a khul'i malamai suna kafa hujja da wannan ayar cewa babu laifi in ta da masu da abin da ya bata, nan gaba bayan shekaru suka daidaita a ya zama. Wasu suna ganin a tunda ba a rubuta daɗi ba a haƙura. Suna gani wato akwai maratib na rabuwa da mace. Suka ce mafi sauƙi shine saki, sannan na biyu khul'i. Saboda saki miji ne ya fusata ya sake ta, bayan shekaru zai iya faranta mata rai, ya bata haƙuri, ya zubar da hawaye, ta dawo. Amma na biyu hul'i ita ce tace ba ta san sa. Namiji ko aka ce mace tace ba ta san sa, ransa a ɓace ki. Ba ko namijin zai haƙura ba, musamman abin da ya bar aka dawo da shi, an raina masa ƙura, an ce shi ba kowa ba ne. To ba kowa ne zai iya haƙura ya dawo da matarsa ba a wannan. To mafi tsauri shine mula'ana, wanda miji zai tsine matarsa, ita ma ta tsine masa, kaga an raba su kenan gaba kiɗa. To haka maratib na rabuwa da mace ki, wallahu a'lam. Allah saka alkhairi. Insha Allah. Wa alaikum salam. Na'am. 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 To malam ya hada tambaya biyu a guri ɗaya, yana magana akan sakin wuta da kuma mutum matar da aka daura mata aure mijinta bai taba ta ba. Mace tana samun gado ne idan ta samu yancin cin sadaki. Idan miji bai taba ta ba, sadaki ba nata ba ne. Daman sadaki muqabil al'ila ko ilaj, wato sadaki ya halatta ga mata idan miji zai taba ta ko ya taba ta. Idan miji bai taba ta ba, tabbas za ta dawo da sadakin kamil. To idan ko ta dawo da shi kamil, kaga maganar gado ma babu shi gaba ki ɗaya. To amma yadda na fahimci tambayar taka, kamar a ce miji ne ya sake matarsa kuma tana son miji na farko, sai ta gama idda take so ta sake aure, shikenan sai miji ya mutu. To magana komawa a na farko babu, sai bai ɗanɗana ta ba, hatta ta zuƙi asailatahu wa yudhiqa asailataki.
Har sai ya ɗanɗani zaƙin ki, kin ɗanɗani zaƙin sa. To nan babu ɗanɗano. Muddin babu ɗanɗano ba ita ba kuma a zuwa ga miji na farko har sai ta sake wani auren, sannan an ba da sadaki, an yi aure a bisa shari'a, sun tare, miji ya taɓa ta, sun taɓa juna, sannan aka wani hukunci. Sannan malamai suka ce bai halatta ba ta fara rikici. Ka san yadda suke, yadda malam ya faɗa, wato sakin kashe wuta ake cewa, sai ta shaƙe shi, ta kunduma masa ashar, ta zagi iyayensa. Ce wuce ni kika zaga, ke wace ce, kaza kaza, ta bana sake ki, shikenan abin da ke so kenan. To wannan ma bai halatta ba. Bai halatta ba ki shaƙe mijinki ko ki kunduma masa ashar dan ya sake ki kuma a na farko, shi ma bai halatta ba. Sai miji ya sake ki a bisa raɗin kansa. To haka wannan za a daɗe. Za a daɗe, wallahu alam. Saka alkhairi. Malam, kai ne na ƙarshe? To ko biyu. Na'am, akwai. Na'am.
Tambayoyi na guda uku ne, malam.
To alsa zan iya.
Waɗannan wayoyin nan na zamani manya-manyan nan, yawanci duk akwai ƙur'anai a ciki.
Na'am.
Amma mutane suna shiga da su ban ɗaki. Yaya hukuncin wannan abin yake? Na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, akwai namijin da ya je tunkari matarsa, matar ta ƙi. Shi ma da ya dawo baya ya zauna sai da suka shafe wajen wata 5, kowa bai ce da kowa komai. Yaya hukuncin wannan abin yake?
Na'am.
Na uku shi ne akwai mazajen da idan watan azumin nan ya kama, ba sa kula wa iyalinsu, ba a mu'amala da iyalinsu sai dai watan azumi ya kare. Tambayoyi na kenan guda uku.
Allah saka da alkhairi. Wannan tambayoyin sun dace a ce akan su aka tafsiri. Allah saka da alkhairi. Magana game da waya. Malamai da dama suna magana akan waya, bai halatta ka shiga da su cikin banɗaki saboda akwai Qur'ani, akwai tilawa, akwai zikiri a ciki, akwai ambatan Allah, akwai salatin Annabi. Wani ma akwai Qur'anin gabaki ɗaya a cikinsa, wani ma littattafan sunna ne gabaki ɗaya, wani encyclopedia ya sa a ciki. To, kauli mafi inganci a bisa wannan cewa bai halatta kana banɗaki ba a kunna Qur'ani, bai halatta ba, haramun ne. Amma idan ba a kunna ba, ya halatta ka shiga da shi. Suka ba da misali, suka ce kamar mutum kwakwalwarsa ya haddace Qur'ani, ba zai shiga banɗaki ba? Zai shiga. Idan mutum ya haddace Qur'ani, ba haramta ba shiga banɗaki ba. To haka yake kamar wannan, akwai Qur'ani a ciki tunda ba a kunna ba. A yaushe ne ya haramta mutum ya shiga Qur'ani ya yi tilawa, ya shiga banɗaki ya yi tilawa, ya shiga wajen ba haya ya yi tilawa, nan ne ya haramta. To in dai muddin baka kunna Qur'ani ba a banɗaki, wannan babu laifi ko da menene a ciki. Almuhim, in zaka shiga banɗaki sai ka sa airplane mode ɗin nan, yadda ba abin da zai shigo, ko ka shiga wayar gaba ki ɗaya, ka shiga ka fito, shikenan. In ka fito sai ka kunna. Sannan tambaya ta biyu game da mutumin da wallahu alam, wato bai kula matarsa ba har wata 6 ko wata 5, ko take kula shi. A nan mijin yana buƙatar ya samo hanyoyi na dabara. Wannan ba abu ne farau ba. Kakanninmu, iyayenmu da dama abin da aka yi musu kenan. Yarinya tana shekara 8, 9, za a ɗauke ta a haɗa ta da wani ɗan saurayi zandame mai ko ƙato ko tsoho ko limamin gari, a ce an bai sadaka. Ba taɓa ganinsa ba, gemunsa kaɗai sai ya sa ta suma ko rawaninsa. Ta gan shi ya fi babanta kurjini. Babanta ba ta iya matsawa kusa da shi, balantana wannan babban mutumin da aka haɗa shi. Ga fargaba, ga tsoro, ga ta bar iyayenta, ta zo sabon gida, ba taɓa ganin gidan ba, ko ta bar garinsu. Yaushe ta bar shi? To amma yana buƙatar ba hanyoyi na dabara na kasancewa shi namiji. Misalin da na bayar na jiya na dage, yadda dage yake wa matarsa dabara da plan, ya dinga jawo hankalinta da siyasa. Yarinya ce, budurwa ce, mai shekaru ce, ka san yadda za ka yi mata. So mata kayan daɗi daidai gwargwado da za ka iya. Me yara suke so? Kayan zaƙi-zaƙin nan so mata. Ice cream. Sai ka ce amma a ɗakin ka yake. Kullum tana ɗakin ta, sai ka ce, sai ka so mata kaza guda. Sai ka mata ɗakin ta. Ka haƙura, koma gefe ta cinye. Sai za ka fita da safe sai ka ce, yau ma na so miki kazan nan amma tana ɗaki na. Ya ce in na fita sai ki ɗauka. Ba taɓa shiga ɗakin ka ba, za ta je ɗakin ta ɗauko kazan nan. Idan ka dawo ka kazan nan ba ta nan, ka san ka gama da ita. Ka ci mataki na farko kenan. To sake so mata wani abu mai daɗi wanda zai ja hankalinta. Shi ma a ɗakin ka yake. Sai wata ran sai ka ce wance zo ki karɓi abin nan. Kuna ɗaki tare a hankali a hankali ka san yadda za ka yi, wanda akwai abin da bai sana faɗa a masallaci ba. Amma namiji ya san yadda zai iya kwantar mata da hankali. To amma idan an yi dabarar nan an rufe an kasa, tabbas sai kira iyayenta. Ya kamata a turo tsohuwa a mata bayani.
In ba ta san me ya faru ba, in sun mata bayan taƙi ta yi akwai aljani tare da ita, a duba a ga ya siffata ya ɗabi'arta, in akwai aljani tabbas ta shi ne ya hana. Zamanin Uthman bin Fodi akwai matar da ta kasance ba ta son aure. To amma in ta yadda za ta aure ka, za ta aure shi, duk mutumin da ta aura ya mutu. Ashe wani bakin aljani ne ya aure ta. Duk wanda ya aure ta, ta kashe mazaje biyar. Ba ta son aure, amma muddin ta yadda da kai, to mutum ya mutu. Sai wani ɗalibin bin Fodi ya ce masa gashi ya samu mata zai aure, amma ga tarihinta. Sai ba shi wuka, aka karanta mata ayatul kursi da addu'o'i a jikin wukar. A ce in ka zo daidai farjinta ka cika mata. Amma ba koyaushe ka cika mata, sai ka zo zaka kwanta da ita. Saboda duk wanda ya kwanta da ita ba zai tashi ba. Aljannin sai ya zo wajen ya halara, sai ya shaƙe masa wani abu ko ya kashe masa wani abu yadda bai tashi ba. To da aka zo wajen sai cika mata. Ikon Allah sai cika wa aljanna. To wannan labari ne ake faɗa, ta yi gaske ne ko ƙarya wallahu alam, amma mun karanta a littafi. To saboda haka idan aka yi dabara aka ƙi, amma miji yana da dabarar da shine ar-rijalu qawwamuna din ay qawwamuna 'ala nisa, su suke leading, su suke jagaba, su suke jan hankalin mace. Namiji sai hankalinta a haka, hankalinta kalilan ne. Duk namijin da kasa juya matarsa ta hikima, a bai zama namiji ba. To maganar azumi, zan iya ba su uzuri, ta yi mijin so yake samu lada da yawa, sai ba so kula matarsa da azumi, ko ta ita ce take so ta samu lada da yawa, ta kaurace kuwa ta ba da kanta ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko shi ma ya ba wa kansa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, baya son ya haɗa komai. To amma wannan sai ya nemi hakkin matar. Wance ga azumi ya zo, ina so wannan azumin duk wannan harkar tamu batta kawai mu koma karatun Alqur'ani, zikiri, kiyamul laili, azumi, ibada. Eh, gaskiya ya dace mai haka. Mai gida, wannan abu shawara ce mai kyau. Suka yi babu laifi. Amma bai halta shi ya yi shi kadai ba, to da akwai hakkinta. To wani kutayu saboda azumi babu lokaci. Alaga misali, da safe ana azumi, an sha ruwa, ga yara, ga iyali, ga dangi, ga sallar tarawih, an dawo a gaje, babu lokaci. To ta wannan rashin lokacin shi jawo ba zai kalle ta ba, ba ta kalle shi ba, sai a musu uzuri. Sai a musu uzuri. Amma inda gangan ne, to hakika tabbas bai kyauta ba, ko ita ce mai laifi bata kyauta ba, wallahu a'lam. Na'am, kai ne na ƙarshe? Na'am. Auren me? Auren shika. Auren shika shine duk auren da aka yi dan a saki mace. Alaga misali, idan na fahimci Hausaka, shine mutum ya auri mata dan ya sake ta. Alaga misali, kamar aboki ne da aboki, sai miji ya saki matarsa, sai ya ce da abokinsa, shine nikahul la'ana Allahu al-muhallil wal muhallil lah. Allah ya tsine wa wanda yake halatta wanda ko wanda ake halatta masa. Miji ya saki matarsa, sai ga abokinsa, na saki wance, ka saki wance, baka kyauta ba, wacce mai hankali, to yanzu ya za a yi? Je ka aure ta. In ka aure ta sai ka saka min ita. To wannan shine sakin auren shika. To bai halatta ba aboki ya aurarwa, ya auri matar abokinsa dan ya sake ta mijin, dan ta kuma wajen mijinta, bai halatta ba. To wannan mijin ma mukhlis ne, mai amana ne, amma wannan sai riƙe ai, ko ba haka ba? To da a ce ma ana riƙewar da ya fi kyau, ya fi kyau, amma dai bai halatta mutum ya haka ba, wallahu ta'ala a'lam. To jazakumullahu khairan wa qawli qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.